Ni ban taɓa tunanin dacewar saɓanin ra'ayi ya zama wato an mai da shi hamayya ta gaba. Akwai wani abin takaici da ya faru kwanan nan. Ni zan so in faɗa don saboda wajibi ne mu faɗaka da mutanenmu. Wasu shugabanni guda biyu sun yi wasu maganganu wanda tilan mu dinga fito da illar irin wannan mutane su gane kuma su su ji, ba wai zargi ba ne. Akwai shugaban da ya fito ki cewa saboda a maganta abin da yake ganin an zalunce shi a baya, zaɓen gaba yana kira ga mata ran zaɓe su ɗauko taɓarya da muciya su zo su jira akwati. Duk wanda ya ce ma ɗauko sanda, ai ba sai ya fasara ba. Ni ne matan sun ce matarka ta ɗauko taɓarya da muciya ta yi jagora mu bita. A irin kuma rashin fahimta, sai kuma wani shugaba da yake ganin wai shi hamayya yake yi don ya bashi amsa, shi ma ya fito ƙolo-ƙolo yake cewa mun sani duk wanda ya taɓa ku, ku zagi uwarsa, ku zagi ubansa, ku zagi kakansa, ku zagi kakan kakansa, tattaɓa kunnensa, ku doki mutane, ba abin da za a yi. Shugaba ne fa, wallahi ba taimaka al'umma muke ba. Na yi mamaki da yawa da na je yi wa Rabiu ta'aziyya, wasu ke ganin kai ka ciri tuta. Tutar a dan uwana ne ya rasa, nake zuwa ta'aziyar wanda ban san su ba ma. So gaskiya sai mun samar da shugabanni na gari. Dan me za mu kashe kanmu don mulki? Har ma akwai shugaban da shi ma na faɗa ne ba wai don zargi ba, da ya ce ku kasa, ku tsare, ku raka, in an hana ku ku halaka. Ina za ka kai wannan? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar ya gama dawafi ya juyo ya kalli Ka'aba, yace wallahi jinin dan adam guda ɗaya ya fi ki daraja. Yace da ka kashe wani ba haƙƙi, gara ka je ka rushe Ka'abar. Wallahi da jini ya ɗiga dan zama shugaba, kada Allah ya bani.